To, muna so mu gaya wa al'ummar Najeriya da na arewacin Najeriya domin kan cewar zaɓar mai girma Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu domin ya maimaita kujerarsa a 2027 zaɓe ne wanda al'ummar Najeriya za su yi wa kansu, ba wai su yi wa Asiwaju ba. Domin shi Asiwaju, duk wani tsira da ake a Najeriya ya riga ya tsira. Mu ne daman talakawan Najeriya muke so mu ma mu tsira. To ba kuma wannan tsiran zai zo mana ba sai mun ba da goyon bayan 2027 mai girma Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu ya maimaita kujerarsa, sannan ɗan Najeriya zai tabbatar da Asiwaju shugaba ne. Kuma abin da ya sa na ɗauko wannan sharshi.
Kolo, 'yan ƙasa fa suna cikin tsitsitsi da sakamakon tsare-tsare da gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu ta kawo.
To ai mu abin da isa
Yanzu a ce in aka sake bashi dama sannan ne za a samu mafita.
Eh, to ai baka sani ba, shekara 4 kuma duk ɗan Najeriya ya ga abin da Asiwaju yi a Najeriya. Kuma abin da yasa ka ji muna haska a irin wannan, akwai fulogai ne waɗanda su ba su da wani aiki illa iyaka kishin Najeriya da kishin arewacin Najeriya, irin su mai girma tsohon gwamnan Zamfara kuma sanata, shine Abdulaziz Yari. Yau idan ka duba, idan ka kalli rushin tafiyar gwamnatin tarayya, zaka ga cewar idan dai har da su Abdulaziz Yari a gwamnatin tarayya, to wallahi babu wani talakan arewa, kai har na kuɗin ma, da zai yi da na sani. Shi yasa mu matasa ɗan jam'iyyar APC muka yi wata team na midiya mai ƙarfi domin zuwa mu kare maradi da tafiyar fulogan mai girma Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, su ne su Abdulaziz Yari. Yau abin da zai baka mamaki, duk da na ji wasu yara waɗanda ko Hausa ma ba su gama iya ba, wasu daga Zamfara, wasu kuma daga wasu jihohin, ba su da wani buri illa iyaka su zo su ce za su taɓa kima da mutuntaka domin zubarwa da Abdulaziz Yari mutunci. To muna so mu gaya muku, a arewacin Najeriya da Najeriya, wallahi yanzu mun ƙirƙiro team na midiya mai ƙarfi wacce babu wata jiha da ba mu da ire-iren mu matasa waɗanda za mu fito mu kare mutunci da kima da daraja irin ta Abdulaziz Yari, domin mun daina bari duk alkhairin da Abdulaziz Yari ya dasa a Najeriya da kuma arewacin Najeriya, musamman kuma 'yan Zamfara, har wani ma yake da wani kumbar susa da zai zo ice wai har zai iya faɗan wata kalma ta ɓatanci akan Abdulaziz Yari.
Ba ɓatanci ba ne, magana ce ta adawa da kuma abubuwa da suke faruwa a ƙasar. Kaga shi tunda yana ɓangaren gwamnati mai ci, dole sai ana nusar da su ga abubuwan da suke faruwa.
To yanzu da Allah in tambaye ka, yanzu Matawalle fa zama a kujera yake ikirarin shi ba shi da wani mai gida a siya, ba shi da wani abin nan. Shi abin da yake tunani dole zai haɗa kansa da Abdulaziz Yari, kuma nisansa da Abdulaziz Yari kamar nisan sama da ƙasa ne, domin Abdulaziz Yari ya yi shugaban jam'iyya, ya yi gwamna shekara 8, kai falle ɗaya kai ma aka tuntsirar da kai.
Sannan amma dai magana ake ta yayi gwamna, shi ma
da Abdulaziz Yari yau sanata ne wannan duk a arewacin Najeriya da Najeriya ma babu mai kaifin basira irinsa. Shi yasa 2027 duk abin da ire-iren su Matawalle ba sa so, Abdulaziz Yari sun ga mai girma shugaban ƙasa zai ba shi dama, domin kar ka manta Abdulaziz Yari, ko mutum ina so ko baya so, duk wani hada-hada da za a yi in dai a harkar kamfen ne na siyasa, to Abdulaziz Yari mai girma shugaban ƙasa zai ba wannan dama.
Duk ita ce suke siyasar Najeriya in kuma daga arewa ne duk ga su shi Matawallen da sauran.
To a arewa da Allah faɗa, a arewa da Allah dan da ka taka ji. A to ai su Ganduje ba ai team ɗinsu ɗaya, ai wannan layi ne sami ina wa ana Ganduje ya yarda da Abdulaziz Yari, kowa ma ya yarda, domin a arewa ba a yi mai kaifin basira irin Abdulaziz Yari ba. Shi yasa ni anan ba zan gushe ba.
Amma in kusanci ne da shugaban ƙasa, sai a ce shi Matawalle ma ya fi kusanci da shugaban ƙasa, shi minista ne har na tsaro ma.
Wanne irin Wane irin? To da yana wani ƙaramin minista na tsaro ba alfarma bace Alhaji? Mutumin da aka ji aka da shi a zaɓen gwamna, me ya iya yi? Alhaji, muna so mu gaya maka masu son arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya su ne Abdulaziz Yari. Shi yasa mu za mu fito ka'in da na'in, mu matasan arewa da kuma na Najeriya, mu zo mu kare maradin mai girma Abdulaziz Yari, domin masoyin shugaban ƙasa ne, kuma masoyin 'yan Najeriya ne, kuma masoyin arewacin Najeriya ne. Kuma shi yasa yanzu baka gani ba, akwai matasa waɗanda dole mu yaba musu. Akwai shugaban ƙungiyar kansiloli na Najeriya gaba ɗaya, shine Muslihu Yusuf Ali. Yau kaga wannan yana kishin al'umma, shi yasa ya yadda kansilolin Najeriya su 10,000 da wani abu ya ce su zo su mara wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma su fito kwansu da kwarkwata a zo a kare tafiyar Abdulaziz Yari, domin mu kiran da muke da fadar shugaban ƙasa da shi kansa mai girma shugaban ƙasa, kai ƙara riƙe Abdulaziz Yari, domin ɗan amana ne, shine isan matsalar arewa, shine isan matsalar Najeriya gabaki ɗayanta.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, wannan tafiya.
Da har muka ƙirƙiro, mu matasa muka ƙirƙiro team, za mu zo za mu sanar da shugabancin na wannan tafiya na team ɗin domin kare maradin Abdulaziz Yari. Mun daina barin wasu 'yan kuci gubani waɗanda ko Hausa ba su gama iya ba su zo su ce za su taɓa kima da mutuntaka irin ta Abdulaziz Yari. In dai muna nan a doron wannan demokuraɗiyyar, to babu wani mahaluki da ya isa ya ƙara nuna Abdulaziz Yari yatsa ba mu karya yatsa ba.